Magana ba cewa suka yi fa iyayensa ba rahama ce, ba sa cikin rahama. To mu dawo karatu. Bolin manzan Allah, Baraka ta sha, Umma Aiman ta sha. Manzan Allah ya ce ina abun bolin nan? Ta ce ya Rasulullahi na shi. Kai, ma atyabu sharab, wannan abin shayar da yake yana ina? Ta ce ya Rasulullahi na shanye. Kin shanye? Na shanye. Ce shikenan, daga yau ba ke ba jinya, ranan gobe kiyama kuma aljannatau. Sai da Zahra. To ga boli ya yi ceto ya kuma faɗi ma muna tambaya ne. Boli na annabin rahama ya yi ceto. Wata rana wannan bawan Allah baya da lafiya, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, hatta kai hankalinsa yana nema ya kubci. Manzon Allah i alwala ya bada ruwan alwala, ya ce in gosha. Da ya sha sai ya ce fa aqaltu. Bukhari ya kawo. Ruwan alwalan manzon Allah yana nutsar da bawa. Amma yau an wayi gari ana yi wa annabi yarfe, ana gaya masa kalmomi irin wanda Amirul Wa'izi na yi magana aka turmushe shi. Mu daga janibin yan faira mun kai mara hari ne saboda ya taɓa shehu. Daga janibin yan kadiriya kaka sun taɓa shi ne saboda ana ganin zai ɗaukaka ko ya ɗaukaka, ya burin ƙasa ya yi sama. Daga janibin yan izala kuma ya samu Ibn Taymiyya ya kulle maciki, ya samu dan Abdul Wahab ya da kyantarsa. Shine kawai yayi shirin zai kankarewa waɗannan kwararrababbun littafan da ci. Eh, Amirul Wa'iz, Allah ya taimake ka, Allah ya karfafe ka, Allah ya rusa makiyansa. Wai dan ya ce ba irin Ali, kai lalla gafara dan faira, ka dawo gun Shehu Ibrahim. Kana da diwani? Duba Sayrul Qalbi harafi na 28. Shehu Ibrahim cewa i an gaya masa sahabban nan, yace kai da Allah ku dakata, wa man ka amiril mu'minina, waye wani kaman Ali? Shehu Ibrahim ne ya faɗa a diwani, kai kana faɗa da amirul wa'izina. Wa man ka amiril mu'minina wa sinwihi, amirul mu'minina inji shehu yace wa sinwihi, kuma irin manzon Allah ne shi. Yace Ali shine Ali wanne? Yace abi sibdaini, uban jikoki biyu. Kai dan ba dan da malamai da iyayen malamai da na dan ko akwai mai sibdaini ne bayan shi? Ali abi sibdain. Wa man ka aminul mu'minina wa sirruhi Ali abi sibdaini dhil qurbi wal wafa. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, dhil qurbi wal wafa, ma'abocin kusaci da cikawa. Eh mana karrar ne baya gudu. Shehu Ibrahim yake cewa wa sayyiduhum, gafa mai gidansu can. Ka je ka duba Jala'u Sudur kafiya ta 7 baitin farko. Shehu ina cewa aliyun ala fi dhikri kullu bani dhikri, kowaye kai Ali ya fika. Wa faqa bi madal hashimi ya Abubakar, ya ma fa Abubakar, inji shehu wa inji ba kakka ce inji Usman Ibrahim, inji shehu. To amma mutane sai su dawo kawai saboda an koya ma kiyayyar Ahlul Bait Mustafa, ka zo ana magana kana cewa wai shi'a. Mutum wai sai wani koma nan sai ya ce ai ba su yarda da halifanci ba, sai ya dawo nan sai ya ce ai sun ce iyayen annabi kaza, ai sai ya ce ai sun ce ai nana Aisha kaza. Duk wannan kalmar da suke faɗa, inda wanda yake da tare da su in ya isa ya taso yanzu a yi dundu sai ya yi aman kayan cikinsa na hujja. Ragargaza ka zami mu nika ka fiye da fulawa da siminti. Kana wani zancen wai yan shi'a wai sun zagi wai nana Aisha wai sun ce kaza kaza. Ku ne yan ahlus sunna, ba ga sha Bukhari ba? A je a duba Bukhari qisatul ifki, abinda suka gaya na Aisha. A mazhabin shi'a ma matan annabawa ba sa alfasha, wanda duk ya raba wa matar annabi alfasha a mazhabin shi'a ma kafiri ne. Amma a ina aka raba mata? A Bukhari. A je a duba hadithul ifki. In tafsir ne ka duba suratul Nur. Suka ce wai an kama ta da wani mutum wai shi Safwanu ibnu Mu'addalin Az-Zakawani wakila As-Sulami a Bukhari. Suwa suka yi mata sharrin nan? Manya-manyan mutane ne guda huɗu, har da mawaƙin annabi da akwai Hassan bin Sabit da Mustafa bin Uthasa da Hamnatu bint Jahsh da Ubay bin Ka'ab. Amma dan munafunci sai ka ce shi'a ce. Nan suka ce iyayen, suka ce ma Nana Aisha da Nana Hafsa sun ba wa annabi magani dalilin koma sa ga Allah a Muslim. Bukhari ma ya kawo. A je a duba Muslimu. Subhana man la yansa.
Kitabu Salam, babu karahiyati tadawi bil ludud. A Bukhari kuma kitabu dib, babu ludud. Suka ce wata rana wai an kawo mun sun kawo manzon Allah wani magani, yace ba na so, kar ku bani, ba na so. Sai da suka dura mana, manzon Allah ya suma. Da ya farfado yace alam anhaakum an tuluduni, ba na ce kar ku duran wannan maganin bane? Yace la yabqa fil baiti ahadun illa ludda, ba wanda zai bar nan ɗakin sai ya sha abin da ku sha din. Yace illa al-Abbas, amma banda Abbas. Me yasa? Fa innahu lam yashhadkum, bai goyi da bayan ku bani wannan maganin ba. Wani irin magani ne wannan? Amma dan munafunci sai a zo sai a ce ai shi kaza, shi kaza. Ku yi magana mana. Malam, dabara ce dan kar ai maganan ahlul bait, shine kawai. Ko manzon Allah abinda i gaya mana, ce mana itaraktukum ala daw'in, na bar ku kan wani haske da ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, in dai kun riƙe shi ba za ku halaka ba. Wanne ne ya Rasulullah? Yace kitabullah wa itrati ahlul baiti, littafin Allah da tsatsan gidana, littafin Allah da Alqur'ani da 'ya'yan gidana shine abinda na bar muku. Sai aka ce an canja, an canja shi kenan, yanzu an daina. To ala ayi halin mutane su mai da hankalinsu, kar mutane su zama wawaye, kar mutane su zama hukata. Ka dawo littafi ka duba. Shehunanmu, malaman ɗariƙa, bayin Allah, mutanen kirki, salihai wanda ake ɗosanan albarka a wajensu, sun tabbatar da waɗannan ilman ɓoyewa ake yi, binnewa ake a danne. Saboda me? Saboda ba a san al'umma su samu rahmaniyar Allah. Yanzu a Tijjaniya, Shehu Tijjani Abil Abbas, ka je ka duba Jawhara mana, sallallahu alaihi wa ala alihi, ka ƙara ma. In ka ce yan Shi'a suna salati ba sahabbai, sallallahu alaihi wa ala alihi, ƙara, ba Jawhara kenan ba? Salatul Fati wa ala alihi haqa qadrihi. To ya kamata al'umma su gane wani abu ɗaya. Wannan gida, gidan su Fadimatu Zahra, gidan jin kai ne, gidan rahama ne, gidan daɗi ne, gidan ni'ima ne, gidan annashuwa ne, gidan ra'afa ne, gida ne wanda imamaye duk wani cika da kamala da jamala. A nan ake samun komai. Wata rana Sayyida Zahara ta cika ta isa, tana wani zance. Kai yayan uwa, Fadiman Fadima ce.
Alheri ne.
Sayyida Zahara alaihi salam take cewa man yuridul janana fa min Allah. Ina ne san aljanna? Waye yake san aljanna? Fadima ta ce fa min Allah, ta Allah ce, amma ilaina hadiyatun ahadaha, ya ban mana. Haka sai da ta ce ya ban mana, hiya darul lana wa nahnu zawuha, gidanmu ne, mu ne masu ita. Haka sai da ta ce hiya darul lana wa nahnu zawuha, gidanmu ne, mu ne masu ita. La yura ghayra hizbina mar'aha, wanda ba ɗan rundunar mu bane ba shi ba aljanna. To ƴan uwa, alal aqal mu yi ƙoƙari, wannan gida da shi ake samun ilimi. Idan ka ji kana son Fadima, to Allah ya taimake ka. Idan ilimi kake nema za ka samu. Amma akwai ƙalubale a kanmu. Ƙalubalen da yake kanmu daga janibin iyayenmu mata, mu yi tambaya mana mu ce ya Fadima take sa kaya? Me yasa ba za ku dinga shiga Fadima ba iyayenmu? Ya Fadima take sa riga? Wani irin kaya take sawa? Ina tambaya ne. Wani irin sutura take sawa? Ina nufin tana yin tsaraici ko tana rufe jikinta? To jama'a sai su kula. Ya kamata iyayenmu mata masoya Fadima, ana soyayya ne haɗe da aiki. Kar mutum ce zai yi soyayya ba aiki. Ahal Baitul Mustafa suna nuna mana cewa su misalin Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana Imani da aiki, imani da aiki, ilal ladzina amanu wa amilus salihat.
Magana za yi magana.
Kar ya kasance imani ba aiki, ba mu koye su ba, ba mu kwafe su ba.
Kuma ga Qur'ani yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillah liman kana yarjullah. Kaga kenan mai kaunan Allah shine zai kwafa addini a wajen iyalan manzon Allah. Sannan ko mutum ya dabbaka alkhairi.
Kakka jingino.
Idan mutum bai yi ba,
Yana riƙen abin.
Idan mutum bai ba, ya tsaya iyakacinsa kawai ya dinga cewa Fadima Fadima, baya da ilmanta, to gaskiya yana shan wahala. Fadima ta bar saƙonni kala kala masu daɗi. Akwai wani hadisi da take faɗa ciki, take cewa ahyu amrana, ahyu amrana, ku raye lamarinmu, rahimallah man ahya amrana, wanda duk iraye lamarinmu Allah ka ji kansa. Haka sai da Zahra ta faɗa alaihi salam. To da yake na ga manyan baki sun zo na? To insha Allah, duk da sun zo manyan baki, to zan kare da in ba mu shawara. Ya kamata 'yan uwa mu kalli kanmu a matsayinmu na musulmi, kuma waɗanda muka miƙa wuyanmu gidan manzon Allah, muka ce ahal baiti su ne iyayen gidanmu.
Khalifa.
To mu kalli Alƙur'ani a nan makarantar take. Shin irin abin da manzon Allah ya zo da shi na addinin nan, dan Allah yanzu shi muke yi? Dan Allah, irin yadda mu'amalar da annabi ya ce a idan Allah ita muke yi? Yanzu za ka ga masallacin yan kaza a nan, masallacin yan kaza a nan, amma abin da za ka ji wannan yana karatun suratu Yasin, wajen Allah min bai na hadiyin sada wa min harbiyin sada, ya ce eh yan hagu ne. Shi kuma yana je ce sai ya kulu sufaha, ya ce eh wawayen naka. To yanzu Qur'ani sai ya zama adda, in sare ka ka sare ni. To mu tambayi Qur'ani ya zami yi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wa atasimu bi hablillah. Ga malaman mu nan dai, wa atasimu fi'li amri ne ko umarni aka yi ba shawara ba? Haka ne aka magana, umarni Allah ta'ala ya bayar. Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa atasimu, ba shawara ya bamu ba, umarni ya bamu. Ya ce wa atasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah jami'an, bai rage kowa ba fa. Allah tabaraka wa ta'ala jami'an, kowa da kowa ya ce, dan izala, dan ɗariƙa, dan shi'a, dan qur'ani, in ma da dan wani abin, in dai ya yarda da la ilaha illallah
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Qur'ani ya ce ku game kai da shi jami'a. Ina wani mara kunya da zai ce bai da ba? To yanzu ga masallacin ɗan kaza, kuma ɗan kaza baya shiga na ɗan kaza, an raba masallaci. Abun takaici wa yanzu mu a ɗariƙan mu, ban yi misalin Tijjaniya, misali za ka ga idan mutum almajirin malam wane ne.
Wato farin ciki ya cika kirjina da sai na gama kamar ba zan iya cewa komai ba, saboda irin taruwa na haske kan haske, taruwa na shugaban matar halittar Allah baki ɗaya, wadda ba don mahaifinta ba sai a ce ta fi kowa. Allah bai taɓa halittar ya mace kamar sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha, tsokar jikin manzon Allah, wanda manzon Allah yake cewa ba dan Ali ba da Fatima ba ta da mijin aure tun daga Adama har ƙasa. Ba wani annabi mursali ko wani mai daraja a duniya wanda ya isa ya zama miji gare ta ba dan Imamu Ali ba. Mutane da yawa sun ce to shi Ali zama ya zama mijinta saboda ne zan Allah da Imamu Ali da sai da wato abu ɗaya ne, saboda manzo Allah ya ce Aliyu minni wa ana min Ali. Wannan minniya ɗin da ba za ta iya rabuwa ba, saboda wannan ta yi tadahuli a cikin wannan, waccan ma ta tadahuli, wato sun cure a abu ɗaya. Manzo Allah kuma ya ce nafsi, Ali shi ne kamar raina, shi ne ruhina, kamar yadda ya faru a yaƙin Handaku.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi wannan ganuwa, babban mushrikin nan Amru bin Abdul ya gangaro cikin wannan kwari, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi musulmi. Ya ce ku ne aka yi wa alkawarin aljanna, to ku taso in kai ku aljanna. Duk taron sahabban nan da jaruman da ake faɗa na cikin sahabbai ba wanda ya yi tare. Aka yi tsit, sai Imamu Ali ya ce ni ne zan tare. Manzo Allah ya ce wa zai tare Amru in ba shi aljanna? Aka yi shiru. Annabi ne fa yake cewa wa zai tare Amru in ba shi aljanna? Jaruman da ake faɗa duk babu su. Imamu Ali ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce zauna Ali. Amru ya sake maimaita wancan abu karo na biyu. Manzo Allah ya sake maimaita cewa zai tare Amru in bashi aljanna? Jarumai sun buya baki ɗaya. Imamu Ali ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce zauna Ali. Sai da aka yi karo uku, sannan manzo Allah ya ce Ali ya fita. Manzo Allah ya bashi rawaninsa, ya bashi takobinsa, ya bashi garkuwarsa da komai. Ya ce Allah, in ba ka so a kuma bauta maka daga yau a bayan ƙasa, to Amru ya kashe Ali. Wato wannan misdaki ne akan wancan hadisi da manzo Allah ke cewa Ali kanaf. Da Imamu Ali ya mutu a gurin, to manzo Allah ma ya tafi. Domin wannan taron duka suna ne da Imamu Ali ya shahada, kowa darewa zai bar manzon Allah a gurin. Shi yasa manzon Allah ya ce musulunci bai kafu ba sai da takobin Ali da dukiyar Nana Khadija, mahaifiyar sai da Fadima da mijin sai da Fadima, su ne kafuwar musulunci. Kamar yadda Sharif ya faɗa a cikin jawabinsa na ɗazu, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To mawadda ta ɗara mahabba, ba soyayya kawai Allah yake nema a gurinmu ba, soyayya ga sharifai da ya musu biyayya. Wanda duk ya ce yana son su bai bi su ba, wannan zancen banza ne. Ka ce ina son wani, a ce ga yadda wani yake alola, ga yadda wani yake sallah, ka ce ni ban yadda da sallarsa da alolarsa ba, baka bi shi ba, soyayya ka kuma ba ta gaskiya ba ce. Amma Sharif ya dunkule a jawabansa ya ce ga ɗan uwa a yi ƙoƙari a yi karatu, kuma kar a yi fushi, a ɗau akhlaq kamar yadda Imam Jafar alaihi salam ya faɗa, a ga halin manzon Allah da na iyalan manzon Allah a tattare da kai, sawa'un kai jinin manzon Allah ne ko masoyin jinin manzon Allah ne. Ina annabi ya bi nan za ka bi, ina annabi ya ce a bi nan ya ce. Shi yasa annabi da zai bar duniya ya ce zai bar mana nauyaya guda biyu, alƙur'an wa itirati ahli baiti. Hadisin alƙur'an wa sunnati ƙarya ne, ba hadisi ba. Ƙur'ani da itira, saboda ƙur'ani yana buƙatar wanda zai jawabi a kansa, ita ma sunna tana buƙatar mai jawabi. To da ka samo wanda da can tuba ya yi, ba ma guje ne ya tuba ya musulunta, kuma ya ce shi zai gaya maka ƙur'ani ko zai gaya maka hadisin manzon Allah. A'a, ga wanda aka saukar da ƙur'anin a ɗakinsu, kuma su ne wanda manzon Allah ke cewa wanda yake so yi rayuwa irin tawa ya mutuwa irin tawa, bayana ya bi Ali ya bi 'ya'yan Ali. Kamar annabi ya san za a tambaya dan me ya Rasulullahi, sai ce fa innahum khuliqu min dinati wa rizqu fahmi wa ilmi. An halicce su da yimbun da aka halicce ni. Kenan annabi yimbunsa ba irin na sauran mutane ba ne. Haka nan Ali da 'ya'yansa yimbunsu ba irin na sauran mutane ba ne. Kuma an arzuta su da fahimta da ilimi wanda manzon Allah izo da shi, an gada musu. Shi yasa yau in ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, duniya baki ɗaya, Duk wani malam wani, duk ɗaukakarsa, ko yana zuwa al'arshi ya dawo, ya samu wannan daraja ne saboda ashabul kisa'i, manzan Allah, Imamu Ali, Sayyida Fadima, Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini alaihi salatu wassalam. Duk alherin da Allah ya bar a duniya ta dalilin waɗannan aka same su. Amma abin takaici, al'ummar musulmi, duka waɗannan shahadantar da su aka yi. Babu wanda ke mutuwa ta Allah da annabi, kashe shi aka. To bayanin yana da tsawo, kamar yadda kuma ga Said Uzair ya zo, ga sauran malamai za su yi jawabi. Amma dai lamarin Sayyida salamullahi alaiha lamari ne babba, wanda matan annabi da kansu, kamar yadda ya zo a ruwayoyi, so da yawa in wani abu ya faɗa a ɗakinsu sukan yi magana da ita, ta leƙo haskenta ya sa su ɗau wannan abu. Ita ce huriyar insiya, hurul aini ce, saboda ba ta yin duk wasu ƙazance-ƙazance irin yadda mata suke yi, kamar yadda ya zo a na hadisi wanda Turmuzi ya kawo cewa mata duka ba su cika ba sai biyar, a sai huɗu: Asiya, Maryam, sai Khadija mahaifiyarta. Sai ce manzala ya ce, sai ce sai Fadima bintu Muhammadu. Sai manzala ya ce Fadima ta fi su, Fadima ta fi su, Fadima ta fi su, sai da ya faɗa su uku. Kuma saboda irin yadda ta dinga tarairayar manzon Allah bayan wafatin mahaifiyarta, manzon Allah ya ce sa mata Ummu Abiha, saboda ta nemi masa abu kamar ka ce shi ne ɗan, ita ce uwar, sai ce Ummu Abiha. Saboda haka duk wani abu da annabi yake da shi na karamci da ilimi da daraja da baiwa, Allah ya cusa mata baki ɗaya. Shi yasa Allah da kansa ya aura wa Imamu Ali Sayyida Fadima a al'arshinsa. Mala'iku, Jibril ya zama shine wakilin ango, Allah da kansa kuma ya zama shine wakilin amarya. Sannan aka ce kuma manzo Allah ya tara sakalai na mutum da aljan a nan duniya don su ma su shaida da wancan aure da aka yi. Aka sake tara su, aka sake ɗaura aure. Imamu Ali ya kawo sadaki dirhami 400. To alhamdulillahi, kuma kafirai suka yi wa annabi gori. Allah ya saukar da wannan sura, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar. Gashi nan ta tabbata alkausar din ce, domin ta cika duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma duk inda ka je ɗin nan a duniya, ba daɗi ne ya kai fa sharifai nan gurin ba. Kisa da aka dinga yi musu tun daga kan Imamu Ali abin da iyo ƙasa. Imamu Zaidu bin Ali a ƙofar haramin Madina aka yanka shi, aka cire kansa, aka je da shi kusa da mambarin da annabi yake hawa ya huɗu ba, aka sa kan albashi aka kafe, sai da ya kwana 3. Wato ga farko baran manzon Allah. Waɗannan mutane suna cewa, ya Rasulullahi, ga an ka mun kashe ka, fito kai abin da za ka yi. Abin wuce haka ba. A kawo masallacin manzon Allah inda yake hawa ya gaya mutane dokokin Allah da yadda ɗan adam ya kamata ya rayu kyakkyawar rayuwa. Ba su saka masa da kuma ba sai kashe jikokinsa. Shi yasa suka fantsama, suka yi kudu, wasu suka yi arewa, wasu suka yi gabas, duk inda ka je. To alhamdulillah, kamar yadda ya ce ba tsawaita zan ba, a mun afuwa. Insha Allah a wata munasabar sai a samu lokaci isasshe kuma a yi bayani. Amma bayani akan Sayyida baya yiwuwa, domin bayani ne akan kauni baki ɗaya, bayani ne akan manzon Allah. Shi ko bayani akan manzon Allah to baya karewa. Illa dai ina kira gare mu yan uwa da yawa, akwai masoya ahlul baiti, ina kira gare su kuma soyayya su in dai ta karɓi gurin Allah da annabi, su yi ƙoƙari su matsa daga mahabba zuwa mawadda don su cika wancan alkawari na Alƙur'ani. Ka yi bincike, ka yi karatu, yaya annabi ike kaza bil haƙƙi.
Ya annabi yake kaza, sallah, azumi, zakka, hajji, aure, dukkanin mu'amala. Yi ƙoƙari kai koyi da shi, kai ƙoƙari kai koyi da Imamu Ali, saboda shi ne ƙofar ilimin manzon Allah. Su kansu sahabban in ta rikice sai a ce ina Ali, shi zai zo i warware. Zan kawo misali na ƙarshe, saboda cewar annabi ya ce ba wani annabi da aka taɓa cuta kamar yadda aka cuce shi. To ba so ne ke wa 'yan uwa su fusata ba, a ina so ne su yi bincike su kuma yi ƙoƙari riko da haƙiƙanin suna ta manzon Allah. A cikin halifofi da aka yi na musulunci duka, ba zan ce a daula kaza ko Bani Umayya ko Bani Abbas ba, kowa ya san muƙamin Ibrahim, wato wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba. Wannan ana ganin su a filin Ka'aba daga can baya. To lokacin da aka yi fato Makkata, manzo Allah ya sa aka cire shi, aka mai da shi jikin ɗaki dab da ƙofar Ka'aba, aka yi rami aka sa shi. Manzo Allah ya ce nan Annabi Ibrahim ya sa wannan muƙamin nasa, kuma nan Allah ya ce ya sa shi. Amma wani halifa da ya zo bayan fata annabi, cikin halifofi da suka biyo kamar cikin dauloli na musulunci, ya sa aka sake cire wannan muƙamin Ibrahim aka mai da shi can inda Quraishi suka sa shi. To shine nake tambaya, me dalili? Annabi dai kowa ya san waye manzon Allah, wanda yake ina da direct contact da Ubangiji, ya zo ya aiki a gaban dukkanin sahabbansa da duk wanda suke tare da shi. Shi kuma da ba shi da contact da kowa, wala Allah ko da shi ne, ya cire aikin manzan Allah ya mai da shi nan. To da Allah jama'a a yi bincike akan irin wannan masail din, ba wai don a ɓata wancan ba, don a fahimci irin illar
Nan duniyar sai ya je wajen sa ya nemi ilimi.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A cikin shikenan, bari mu yi magana akan Sayyida Fatima. Amma Ali ba na wasa ba ne.
Allah saka da alkhairi.
Ba na wasa ba. Kuma sani jama'a, kuma sani jama'a, ba fa dan Ali Ali ne ya sa muke miƙa masa wilaya muke son sa ba. A'a, saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda za ka yi sallah biyar, za ka yi azumi a Ramadan, in Allah ya hore ma za ka yi zakka, za ka yi aikin hajji. To wilayar nan fa irin wannan ce ba, irin ta ce ba, irin ta ce ba. Wannan ke Sayyida Fatima. Mu dawo gidan namu da a cikin wani littafi da ake ce masa Durratul Kharida, sharhin Yaƙutatul Farida. Wannan kamus ɗinmu ne Tijjaniya mu. Kowa ya san Yaƙutatul Farida, kowa ya san kuma sharhin ta Durratul Kharida. An tambayi sai Ahmadu Tijjani, ake tambayarsa a kan mata ƙwaya biyar. A ciki akwai Sayyada Khadija, akwai Sayyada Aisha Ummul Mu'minina, akwai Sayyada Maryam, akwai Sayyada Aisha, sai Sayyada Fatima ɗin. Na ji daɗi wanda aka ce Kabiru na Fatima. Wace ce tafi wani? Ba bari mu ji daga bakin Shehu Tijjani. Sai yake cewa wani irin wasa ne kuke haɗa wannan abun?
To fa.
Ji Shehu Tijjani a cikin Durratul Kharida yake cewa babu wani wanda zai yi sujjada ko ruku'u, babu wanda zai yi tasbihi ko tahalili ko takabiri sai ya wuce, sai Fatima ta yi masa ne zai je wajen Ubangiji. Ko gobe ka zo zan nuna ma wajen. Yanzu yake cewa ita ce take da kuɗubaniya uzuma. Ba kuna ji ana cewa kuɗubi kuɗubi ba? To ku tambayi Shehu Ahmadu Tijjani me ake nufi da kuɗubaniya uzuma.
Yanzu ba yau mun yi sallah biyar ba, wallahi in Fatima ba ta mata sanin ba, bata shiga ba. In baka yadda ba, gobe da safe zan nuna ma wajen, ka zo lungun kabari. Yana nan a cikin Duratul Kadida. Sai ya da Fatima.
Salatu wassalam.
Haka ne fa, baka gani ba lokacin da shugaba ya faku, Imamu Aliyu fa zuwa yake durkusa a gaban ta, yi haka da hannayensa, ta taka ta hau kan abin hawa. Shine wannan da ake cewa na gaban zagi, zagi yake yi mata. Sai ta je ta tsaya, in ta ce da shi tsaya, sai ya tsaya. Ta tsaya a ƙofar gidan Ansari da Muhajiruna, ta isar musu da aiken Allah, ta ce mu je, mu je. In ta ce ya tsaya, ya tsaya, sai abin da ta ce yake yi, sai abin da ta ce yake yi.
Hayya!
Wato abin da yake nufi wannan dan uwan nawa, wallahi sai da aka yi wata 6, duk sahabbai idan suka zo, billahi azima sai sun zo. Sai Shehu Tijjanin ne ya faɗa, sai da Fadima sai da ta yi wata ɗaya shida akan kujerar manzon Allah, wallahi ba sa gudanar da komai sai sun zo sun ce yaya za a yi.
Wane mutum?
Shi ne maganar da yake so yake faɗa. Wallahi wa bayan wafatin manzon Allah sai da aka yi wata 6 cir, dama kun san wata 6 ne tsakaninsu da manzon Allah ta bi shi. To wallahi sai da aka yi wata 6 ba sa gudanar da komai, wallahi sai an zo an ce Fadima yaya za a yi, sai da ta yi wafati. Shi ne maganar da yake so, kuma Shehu Tijjani ke magana. Kuma Sidi Abdulkadir Jilani ba ma Shehu Tijjani ba, irin wa'annan bayan Allah mu mun san suwaye su. Shi ɗin nan aljani wai da ake cewa aljani, na rantsi da zatin Allah saƙon ya je musu. Sunan Sidi Abdulkadir za ka zana ka shiga tsakiya, ba wai sarkin aljanin masu ya kai muridin Sidi yaya aka yi. Dan akwai ɗan da ya taɓa ɓata, aka zo aka gaya Sidi Abdulkadir, aka ce ai ina hannun wasu aljanu. Wallahi aka ce kai je ka zana sunan Sidi Abdulkadir ka tsaya a tsakiya. Haka yi tsaya a tsakiya, billahi azim la ilaha illa huwa, sai gashi nan ina ganin rukuni rukunin aljanu, shi an buɗe mai ido da wannan rubuta sunan. Amma me ya faru? Da sarkin aljanu ya ce kai muridin Sidi yau ya aka yi? Yake cewa Sidi yau ni ina magana ɗana. Ya ce kai duk inda ɗansa yake ku kawo mar. Ba fa ana magana Sidi Ali ba, irin jikokinsa ma gashi ga irin abubuwan da suke faruwa. Da Allah mutane mu yi da gaske. Eh, inda kaji ana kuɗubaniya to sai dan faɗi ba. Eh, ai dan faɗi ba ne ke hawa wannan kujera.
Gaskiya ne.
Eh, mun gode, mun gode. Gabas da yamma, kudu, arewa, muna jin su, mun san wa su waye su. Da haka yan uwa a yi ƙoƙari kar i zaman wannan magana ta malam da ifaɗa ɗazu mu wadda ɗin to a riƙe muhabba. Na yarda tun nan akwai muhabba, yan masu muwadda ɗin yan kalilan ne, to ai yawa saboda kafa da sahu. Eh, jarfa kan ku dan jarfa kan ku bari, saboda kun san cewar in ka ma bari kai wa kanka. Ba fa munafiki, in kana so ka ga munafiki karara, to wallahi makiyin Ali, haka annabi ya faɗa. Kana so ka san munafiki, to karara annabi ya ce da mai kin Ali ake gane munafiki tsantsa. Da haka sai a yi da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah kakka bar shi ya fita sai ka biya bukatarsa saboda albarkacin manzon Allah. Yanzu ka ce yawwa, to kun ji wani suna fa babba yanzu, wai Abu Quraish ana magana. Yanzu za mu kirawo Malam Abu Quraish shi. To shikenan, kun ji ba sunan Abu Quraish. Allah ya saka.
Ta ɗan autan birnin Sumayya. Suna ya ce a karɓi shirya a guri na su wakilansa. Imamu na Ali da Imam Hassan da Hussein Sajjadi na hudunsu. Sai Imam Bakir da Sadiq da Kazim da Rida wada gani Allah Alhadi da Imam Askari sannan da wanda muke jira.
Da yake wa za ya bani tsira saƙon ki in bai isar da shi ba a amsa mun. Aha. Batul bintun nabi na Zahara. Tsira saƙon ki in bai isar da shi. Ya Fatima komai isar budurwa babanta bai kai yana ki ba. Ke komai cikar budurwa babanta bai kai yana ki ba. Sannan diyarsa shi ma Batulu ba za ta kai ki ba. Kai shi ma a gun Muhammadu ba zai kusancin Ali ba. Bai kai Aliyu ba, a mijinki shi ne a kan gaba, haidaran caji labbaiki. Eh, Batul bintun nabi Sayyida Zahra za ya bani sabanki in mai da shi. Wallahi tsuntsun da du ya jawo ruwa, ruwa za ya ba shi kashi. Kai kowa ya ɓata ran ma'asuma babanta zai ji haushi. Ranar da Rabu zai ce annabi waye ya baka haushi? Yau kowa ya baka haushi, aljanna ba zai shige ta ba, ya bi yan maja. Sayyida tsira ta kwanki in mai tallashi. Wallahi an shirya yadda za a rufe a halal baiti tun a farko. Wa makaru makaran wa makarna mun kawai da su da narko. Ranmu sai ya nuna in so sun wani ya kwana ya yi sauko. Sammakon tsare iyalan annabi ba za a kau da su ba ku amsa mun. Aha. Batu ɗabin nabi Sayyida Zahara ba za ya bani mai tallashi. Wallahi an ce Ali tare da Awwalu sun je wajen gari. Annabi a take sai ya fitowa Awwala a zahiri. Kai ya batun da mun kai tare da ku kuka warware. E kun warware shi kun dora kan ku ba shi mu kai da ku ba ɗauka. Batun bintin nabi ya Zahara. Tsira zaɓen in mai tsalle. To awwali ya zo gari yana yin kuka, Sani sai ya ce da shi, mai ya faru? Ya ce Rasulu yau na game da shi. E har ya ce da ni abin da muka yi masa mun cutatar da shi. E sun cutatar da shi kuma ya nuna ba za ya bar su ba, sun ga sammaci. A amsa. Batun bintun babu cin hanci a za ya bani e zaɓanki in mai Wallahi Sani sai ya ce Banu Hashim sihirin na titin kai ma. Kun ji sai ya ce Banu Hashim sihirin na titin kai ma. E sun firgita ka kai kuma saboda ka ɗau abin da girma. Shi ne kake ta kuka saƙoƙo, ai sai ka bi ta kai ma. Sai ka je ka bi ta kai ma, ka ban kujerar in ja gaba, kun ji ɗan maja ta. Batun ne nabi a dinga man amshi ba za ya bani saƙon in mai da shi. Kai wallahi ranar da sai dama ta ce su bar gunta ya yi kuka. Sani sai ya ce da shi, kai dan mace har za ka kama kuka. Shi ya halakar da shi ya saka shi a ɗakin da babu jinka. Kai ɗakin da babu jinka, Uzairu ba zai shige shi har da warure ko yaga.
Batul bidin Nabi e Zahara a zai bani bakon ki in bai. الزهراء طاهرة زكية سيدة النساء العالمين. أمزم سيدة النساء العالمين. Ya Zahara ‘yar gidan Muhammad, yarda da ni. Wanda ake yi wa yabo yake kyauta da zani. Ya Zahara, ki taimaka ki sabon rukun rahama, ni ma ki lulluɓe ni. Ɗahira zakiya nisa lalai. Zahara ‘yar gidan Muhammadu mai daraja. Zauji Ali na ‘yar gidan Kubra Dija. Ya Zahara ukin ɗararwa mata, ba wata mai uwa kamar Khadija. Wace ki? Babu. Sayyidatun Nisa illala. Iɗahar ya ce da dukiyarta an kai ya addini. E alun mijinki shi ya sa takobi a kan dini. Yayi ta tsaro yana karo da arna, sai da tsaronsa an ka tsai da dini. Ku yi min amshi. Sayyidatun Nisa illala. Gasan Hassan da Hussein Allah ya bata. Ga rufin ilo masu hidima duka an bata. Kuma ‘yan aljanna za su ɗauki garar Fatima, na yi albishir ga mata. Ku amsa, a amsa, Sayyidatun Nisa illala. E ku yi ta shiri, ku ringa ladabi ga mazajen ku. Yanda ake zama da aure Zahara ta baku. Babu masifa kun zama da aure, a Zahara ta nema harku. A Hamza. Sayyidatun Nisa. Oyoyo, oyoyo Fatima. Aha. Ai min amshi a tafa hannu rijal Fatima. Ai ‘yan waro da na ga kun kame na na Fatima. Ku yi mana amshi mu nuna ƙaunar Zahara wa Fatima. Barka da zuwa diyar Muhammad ya na Fatima. Jama'a, wane ne yake buƙatar ceto ga Fatima? Na ce ‘yan waro da kwai buƙatar ceto ga Fatima. Ito daga hannunka in kana so ka gana na Fatima sama. Malam, kar ka sake ka noke hannu, nuna wa Fatima. Yawwa. E nuna ta gani ta ɗauki sunanka na na Fatima. Yawwa. Yaran kasa da masu amshi magana na Fatima. To a yi tafi a sauke hannu, mun samu Fatima. Jama'a, a yi tafi a sauke hannu, mun burge Fatima. Dan ni wallahi na yaƙini nan gun da Fatima.
Wallahi tana nan.
Allah wallahi na yaƙini nan gun da Fatima. Malam ba Fatima ta warure kakar mu Fatima. Idan ka amsa tana ganin ka Zahara wa Fatima. Yawa. In ma ka yi jugum tana ganin ka Zahara wa Fatima. Yawa. Jama'a, wai me zai hana a tafawa na na Fatima? Wai tsoron kuke akan waƙen na na Fatima? Ko ba ita ce da duniyar ba Zahara Fatima.
Na ce ba ita ce da lahirar ba Zahara ba zama. To a yi tsalle a kwashi shoki amma na Fadima. Da Allah gayu mu kwashi shoki amma na Fadima. Yawa. Ɗebo shoki ka sa a goshinka saboda Fadima. Idan ranar lahira ga haska a gaban da Fadima. Idan ita shokinta ya fi sallar maƙiyanta Fadima. Idan Allah baya karɓa sallah in an ki Fadima. Ku sani Allah baya son ibada in babu Fadima. Kai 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 kai. Gwamna ina malam, gwamnan Kano ina malam sarki. Ina malam, gwamnan Kano ina malam sarki. Eh, gwamna ina malam, gwamnan Kano ina malam sarki. Gwamnan Kano ina malam. Ka sake shi wa'azi ya saka al'umma a hanya mai tsarki. Gwamna ina kai, gwamnan Kano ina malam sarki. Ka bar biye wa 'yan tsirku maja hasidan malam sarki. Ina malam, gwamnan Kano ina malam. Haba wannan maulidi mai sharifiya ina makwai sarki. Ayyo, gwamnan Kano ina malam. Jama'a amina amince a taɓa wa shugaba malam sarki. Idan ga muka san shi kai ne ka kama magora sarki. Tambaya. Ina malam kuma ja ina malam yan majar Kano ina malam sarki. Mu ja mu muje malam gaban annabi kakan malam sarki. Mai bakin ciki ya mutu, munan dukanmu ne malam sarki. Eh. Haba wannan taro yau ina ma gurin akwai malam sarki. Ayyo. Mai sharifi yana ce, ina ma gurin akwai malam sarki. Eh. Ijamu mu je malam mai faɗa da shi ba ɗaya mai tsarki. Ina eh. Sannan kuma soyayya a gun sarkin gida sai ɗa mai tsarki. Aha. Malam ƙyale wancan babar sanaji ba ta yin tsarki. Masana ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Banda annabi kowa kasanki ne, Jibril yaran gidanku ne, a ran mashar yayin fitar ki ne babu wanda ba zai rufe ido ba. Banga kamar ku ba.
A'imma wakilan shugaba.
Wanda kaga annabi ya girmama yana tashi ya ba ta gurin zama, jini da tsokar annabi Fadima annabawa ma ba su kai ta ba.
Kamar ku ba.
A imma
wakilan shugaba.
Annabi da Fadima wani sirri ne, ya abin yake ni ƙaramin ku ne, fushi da yardar ta na Allahu ne, bai mata tsara a mukaminta ba.
Ibadu ba su kai sansa ba.
Assalatu wassalamu ala ahli.